Allah miki albarka.
Amin summa amin.
Allah ya ba mu kyakkyawan zama.
Amin mai gida.
To da farko dai kamar yadda shari'a ta shimfiɗa, duk lokacin da aka ce ka yi aure to ku jaddada addu'a. Kar ku saki.
Haka ne.
To ya dace mai wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على سفي في جميع العالم برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Allah ya amsa.
Kwaɗi ma mai babban suna. Allah ya sa ki gaji wannan suna.
Amin summa amin.
Ubangiji Allah ya ƙara albarka a wannan zamanin. Wato Binta, abin da ke so dama kafin mu yi auren nan kin gaya min cewa kin yi karatu daidai gwargwado. To duk da cewar kin yin zan ci gaba da nuna miki abubuwan da ya dace na sunna, farilla, sunna, mustahabi da sauransu.
Haka ne.
Wannan ma shi fi dacewa ga dukkan wanda aka ce yana da iyali. A ba haka kawai ka bar matarka ta dinga da zuwa makaranta ƙato ya tsaya gabanta gandar gandar wai shine malamin ahalari ko ƙawa'idi. A in so samu ne kai gida ce ka koya mata. Haka shari'a ta ce.
Haka ne.
In baka iya ba ne ko kuwa wata lura ta zo to shikenan sai a haƙura. Idan aka nemi ba inda mace za ta je ta koya wa matarka to sai a bari namijin ya zo da bisa larura.
Ƙwarai kuwa.
Ai to amma ni tunda Allah ya sa daidai gwargwado na sani zan ci gaba da ɗan nuna miki yadda abubuwan suke.
To shi kenan, Allah ya taimaka.
Ko ba gaskiya ba, kuma da fatan za a ci gaba da kare dukkan abubuwan da suke haƙƙi a kaina da kanki.
Babu matsala insha Allah mai gidana.
To masha Allah.
Za ka same ni mai biyayya da aure kuma in ƙara riƙo da addini na.
Masha Masha Allah Binta.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Masha Allah. Fatima sai Zahra na gode Allah miki albarka. Ba sauran da ne na da ban je.
A za ka fita?
A bakin titi zan je, bakin titi zan je. Alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ashe ma mai gidan ma yana nan.
A fita zan yi, shigo shigo ga guri. Zauna zauna, fita zan yi. Saboda dama na san ai dole sai an samu wannan abun nan din.
Allah kiyaye.
Amarya, amarya.
To bari raka ka mana.
Sai a ai zaman ki ba mu na sai na dawo.
An sha kamshi amarya.
Yau ke ce a gidana, Allah kiyaye.
Ya.
Ke ce a gidana kenan yau.
Bintalo, kin yi dace miji na gari.
Kin
Gaskiya ina miki fatan alheri.
A'a, kin ga. Ba na son irin wayannan ƙananan surutan. Me ne wani na dace da miji na yawa a kin ga ba na so ni saboda irin wannan zantuttukan shi ya ja mu matsala a baya. Bari in baki labari kaɗan daga cikin abin da ya sa ban son a yi min zance irin wannan, bari in maimaita na baya. Ƙyale shi kawai wannan.
In ƙyale shi? Ban gane ba, faɗa min in ji mana.
Eh, wannan da kike ganin shi ba ƙaramin fitinanne ba ne.
Fitinan ne? A ne ki fito fili ki gaya min, ban gane me kike nufi ba. Duk da dai ni ba yarinya ba ce ba, amma ba ni.
Ke ma dai ana baki kina ƙin karɓa.
To ai maganin gaskiya ne, abin da na duba na gani kuma dole in faɗa. Abin da kika gaya min ne fa shine nake ne.
To ai shi ne tsakanin dai miji da mata?
Kin ji? Mun share yake fa. Mun share yake zo ya kwanta, ba zai je nemo muku naki. Ya saka a baki ba. Ke kin ɗau haka? A ga miki abin alfahari ne, har wani daɗi ma kike ji. Ni kin gani zan yi tafiya ta.
Kamar ya muna magana.
Wallahi sai dai ki, ni kan ba zan iya ɗaukan irin wannan yanayin.
Ke ma dai.
Wallahi tafiya zan yi. Ba kya gani?
To kina ban shawara kuma.
Shawara ai ba za ki ɗauka ba, lallai fa ki ɗauka. Kin ga mata da miji ba a shiga tsakaninsu, saboda mata da miji sai Allah. Kin banda abinki ba kya gani yadda kike ramewa kike wani karewa. In kika ci gaba da wannan yanayi na rantsi da Allah haka za ki tsiyaye. Sai dai mu zo ki dinga cewa muna da kyan fata, muna da kyan kaza. Ke da ki ci gaba a abin da zan gaya miki, ki zauna ki nazari, don wannan gaskiya ba hali ba ne mai kyau.
Ba hutu, ba hutu, kullum abu ɗaya, kullum abu ɗaya. Oh, ya ji ki ci gaba, ka zauna kwaci dusa.
An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. Kai! Ashe an gamu.
Haba. Ya haka?
Duk ƙwarya ta gari yanzu tana a ragaya. Amma kai ka zo ka kwanta kana bacci. Duk mazan kirki sun fita nema yanzu kasuwa. To wallahi daga yau in na ƙara samun ka kama kara baka tashi ba, da ruwan zafi zan tashe ka.
To me zafi haka?
Ka tashi ka fita ko kuwa?
Tashin za. Ai ƙara a nuna ba a son zamana gida. Yo Allah. Dan Allah dan kama ni.
A wuce.
Yo Allah. Kai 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 kai. Ba ko. Kin ji kan da ko? Ko inda zan rama.
A wuce dai.
Sama dina. Ya kai. Ya na ganka wujiga wujiga haka.
Hai. Wallahi, ai a hankali.
Allah mutumina.
Allah.
Me faru?
Wallahi ni da mutum ne ka san sha'ani.
Kada da in ce kawar gida.
A ita din dai. Wallahi kawai na dan kwanta haka dai ina dan rama bacci.
Kana ɗan kishin gida.
Ni wallahi kawai sai ta zo ta watsa mun ruwa.
Haka kawai.
To ta iya ko soyayya ce.
Sai mun kai wai ta watsa marwai ka tashi.
Wani abu kake so in to kuma ban gane na zama haka ba.
To tashin ka za masa da ruwa? Kai mutumi na kai da wannan mutum da taka wai ne ne.
Da Allah kaga haba ya kake irin wannan magana? Ya zo ya wuce.
Wata rana sai labara amma kai ma ya kamata ka ringa zama a matsayin ka na namiji mana gida.
To da Allah saurara ka ji.
Ni shawara nake ba.
Shi fa wannan abu da kake gani ka gane ko?
Eh.
Komai da kake gani idan mutum ya haƙuri zai zo ya wuce. Wata rana sai labari.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kuma shi abu idan ka ga mutum a cikin yanayi to kar ka matsanta bincike dan baka san asali ba. Kamar soja ne kaga yana ta dukan matarsa ta ki ta rabu da shi.
Eh, mutumina nasiha na zo na yi ma.
To sirri ne. To nasiya.
Ka ringa nuna ɗan jajirce dai a gida.
Nasiya za ka yi mun?
Ƙwarai kuwa.
To kai mun nasiya mu zauna lafiya da Bintalo.
Ka zama lafiya.
Bintalo.
Ya mutumina.
Haba ma tambaya tambaya kai ta tambaya.
Ah, Allah baka haƙuri.
A haba.
Ta mun haɗe.
To kai ta tambaya kai ta tambaya mutane sun zama su ba hali ba dama mutane su ganka ba su tsaya suna tume ka wannan su tambaye ka wannan abubuwa ba. Me ya amfani da wannan? Ha? Au wai kana nan a tsaye?
Ba wai tsaye gumi ake ma ba. Ni gaskiya nake gaya ma, wai in ban gaya ma zai gaya ma ne.
Ya na ganka haka ba ce fa nan.
Yaya na ganki haka baki dora komai ba?
A'a, to me ka kawo bari a dora?
To ai ni na fita na nema na nema Allah bai nufa an samu ba. Sai a kamata yake san hikimar da za a yi.
Tun safe da ka fita.
Haba Bintalo na haba.
To me na kama suna na haka kai tsaye?
To in ban kama sunanki ba shikenan ya haƙuri. Ya haƙuri ina zuwa. To ga dai abin da ya samu mai tanci ₦200. Ki Ɗau sabuwar, ni na san da zan da tsohuwar.
Kamar a ₦100 ma kenan. Ban yadda da kai ba. Ka duba aljihu, ka sake duba min aljihunka dan na tabbata zaka iya rage wani abu a ciki.
Ya irin wannan zaman za mu riƙa yin shi, ke kina zargi ni ina ai kin ga.
Ba za ka duba ba kenan.
Kin gani? Kin gani ko? Yanzu dai karɓi 200, karɓi mai tan ɗin.
Sai ka je wannan 200 ka siyo gurasa da kuli-kuli da mai da tumatir da albasa da kuma lemo na roba.
Da a mai tan ɗin?
Yanzu fa a'a. Oh. Ka san ba za ta isa ba kenan ko? To su nake buƙata ka je ka kawo.
Da cin mutum ɗaya ne.
To da ni da wa zan ci? Ni da wa kake so in ci da?
Yanzu ke kaɗai za ka so miki mai tan ɗin? Kin ga mun dan Allah.
Ka je abin da na ce ka yi kai shi ne kawai.
Wallahi wani sirri ne da ni na shiga ɗaki, ina da wani sirri wallahi. Komai in kai magana sai a ce sai dare yayi, komai sai a ce sai dare yayi. Ya isa haka fa, ya isa haka.
A'a, ka bari dai in ƙara maka, na fi so ka sha shi da kaurinsa. Yanzu dai ya isa.
Kai. Ai
Ai gaskiya mun da sirri, ai samun namiji irin ka sai an yi sa'a. Duk macen da ta same ka wallahi ba karaman daɗi ta ji ba, sai a yi alfahari ai da kai.
Ai kawarki haka kawai muna zaune lafiya. Kawai sai na ga ta canza mu. To me za ka ce da mutum?
To ai wannan hauka ne, in ban da hauka irin tamu ta mata, mace da kin samu jin daɗi shikenan ki sakarkace ba za ki moru ba. Akan wani dalili?
Ni dai gaskiya na ji daɗin wannan saukar.
Ha.
Wallahi tallahi. A'a.
A duk lokacin da ka zama
Kin san wajen mai zafi na zo, dole in ji shayi mai zafi.
sai da ka sha, gobe ma in ka zo ka zo da wuri.
Hai.
Da daddare ma in ka zo zan maka kenan.
Ce sangarta na za a yi.
Wallahi kar ka samu damuwa.
Wallahi bacci nake ji.
Ai ni kan zan yawaita kyautata maka ko dan saboda ƙawata ɗin.
Wallahi dai na wannan naman gashi naman kamar naman sa, kamar na rago, nama kamar na akuya, ka dai kasa gane ma naman.
Ci dai.
An gamu, an gamu, an gamu, an gamu, kai, ashe an gamu.
Muzakaru? Me ya da kai? Da rana fatse-fatse kuma ko sallama baka yi min ba a cikin gida ka shigo.
Kika kama sunana saboda baki da kunya? Kika kama sunana saboda baki da kunya? Muzakkar zakari? To wallahi tallahi ki kiyaye ni. Na rantse da Allah ki kiyaye.
Ba za ka yi min sallama ba da ka shigo cikin gida? Eh? Ba ka da biyayya in ka shigo kaga mutane a cikin gida zaka san kuma ni ce mata gidan a zo ba za ka min sallama ba kafin ka zo inda nake?
To gidan na uban waye?
A'a.
Ko da kuɗin ki muka haɗa muka tanadi gidan?
To wallahi yau ko aljanu ne akan ka ka zo da su wallahi zan iya da kai.
Ki kiyaye. Na rantse da Allah ki kiyaye ni, zan nuna miki cikakken ɗan tasha ne ni.
Cap dija. Yau za a yi wacce za a yi a cikin gidan nan. Wallahi Muzakkar ko wallahi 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 ka shiga taitayinka.
Ko kuma ke ki shiga naki taitayin ba?
Ka shiga taitayinka ina gaya maka. Bari shiga ɗaki in fito.
An gamu,
Ko kuma ni a yau za a yi ba?
an gamu,
Kana can
an gamu, an gamu,
wata kana ta fama? Allah kaɗai ya san.
an gamu, an gamu, kai, ashe an gamu, an gamu, an gamu.
Kai ne zai fi matan zamani marasa imani. Za ki ce ina zuwa.
Ai ba ma abin da ma ne miki tukuna.
Salama. Salamu alaikum. Bintalo? Bintalo? Me ke faruwa ne? Me ke faruwa, Bintalo?
Bari kawai.
He, shi kenan. Muzakiru ne miki wannan aikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in tambaye ki mana. Ya riga ya tabbata. Yanzu zaman me kike da har kika zauna ya rugurguza ki haka? Ba kya gani yadda ya lobar da fuskanki? Kin dubi mudubi kuwa? Kin ga yadda ya lobar miki da fuska kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin dubi mudubi kuwa? La haula wala quwwata.
Ki bari kawai ƙawata. Ashe mutumin nan duk abin da nake tara ne yake yi. Da ya ritsa ni a lungu ya dinga duka na, ya dinga da gargaza ta kamar Allah ne ya aiko shi.
Na tsammani wani abu ma za ki faɗa. Wallahi kin bani kunya. Kuma sannan kin bani mamaki. Sai ka ce wata masara ko gero zai dinga kirɓar ki haka. Ai ko da turmi ne ake yawaita sirfe a ciki, wata ran za ta fashe. Zaman me kike yi a cikin gidansa har yanzu? Ai tun lokacin da ya miki wannan aika aika ya kamata ki ɗauki zanin ki kawai ki fita ki je gidanku. Sai ka ce baki da gida. Wani namiji ne da zai samu ya ma matarsa irin wannan aikin? Wallahi ba macen da za ta zauna ta ci gaba da zama a cikin wannan yanayin. To sai ki yi maza ki je ki nemi ruwan zafi ki gasa fuskar ki kafin makwabtan ki su shigo su fara gulman ki. Ke da na ce ki luguiguya shi, gashi shine ya luguiguya ki.
To aikin san namiji ne, ba fa ƙarfin mu ɗaya da shi ba fa.
Kai! Gaskiya wallahi ki bar masa gidansa. Don ba za ki ci gaba da zama da wannan lobebben fuska ko inna lillahi kake dan Allah kake bar makwabta su gani.
To ni Binta kuka kike ta yi. Ni baki ce min komai ba, menene ya faru?
Wai Muzakiru ya shigo. Ina zaune ya ce in haɗa nawa nawa in tafi gidan mu, ya sake ni. Kuma saki uku.
Ya sake ki? Amma Muzakiru bai kyauta ba. Bai mana halacci ba.
Umma, duk abin da nake wa mutumin nan bai gani ba. Ni nake fafutukar duk yadda za a yi mu ci. Mu ci Umma ɗan kwancen nan in na samu in siyo mishi duk dan dai mu zauna lafiya. Amma Umma bai gani ba.
Binta, ba komai. Wannan kin yi don Allah ne.
Umma, dama maza haka suke?
Binta, maza ba haka suke ba gabaki ɗaya. Dan ba a tare an zama ɗaya ba. Dan wani ya san darajar mace, wani kuma bai san darajar mace ba. Kuma mace ba abin wulaƙantawa ba ce.
Shikenan Umma. In ni na cuce shi Allah zai saka mishi. In kuma shi ya cuce ni Allah zai saka mu.
Yanzu yaron nan abin da zai mana kenan. Mareniya ce ke. Mahaifinki ya rasu. Amma da abin da zai saka mana kenan a rayuwarsa. Amma ba komai. Allah ya miki albarka, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Daga ina haka?
Ina ta neman ki, ina ta neman ki, ina ki ajiye wayanki ne?
Waya na ana sayar da ita tuntuni in gaya miki.
To,
Ya kwana biyu.
wallahi lafiya lau. Daga ina?
Su Larai ne. Wai ba ta nan ta yi tafiya, maman su take gaya min.
Ta yi tafiya?
Wurin wata ɗaya ma kenan da tafiyan ta, maman take ganin shi yanzu zan koma gida.
To ai ina tabbatar miki wannan zance ƙarya ne. Don kon tana nan ba inda ta tafi.
Maman ta ce za ta yi ƙarya?
Tabbas idan ma kan bata fara ba taɓa yin ƙarya ba, to ko ta fara akan ki. Don kuwa Larai tana gidan tsohon mijinki tana auren sa.
Ashe an gamu.
Gidan tsohon mijina.
Tana gidan tsohon mijinki.
Muzakirin?
Muzakiru ƙwarai, faɗi da ihu ki ƙara da tsalle.
Muzakirin ta zagaya ta aure?
Ai ina tunanin yanda kika ja ta a jiki da irin hirarrakin da kike na namijinki a wurinta.
Wani abun daga ciki ya ja hankalinta, shi yasa har ta aikata miki abin. Lallai fa Larai.
Ina ji.
Umma.
Na.
Wallahi Umma, mutum ba abin amincewa ba ne.
Haka ne.
Na je na fita, da na dawo ina kan hanyar dawowa sai na haɗu da wata ƙawata. Take gaya min wai Muzakiru wai ya auri ƙawata.
Eh?
Wallahi Umma.
Ba ki da hankali. Ai ba duk magana za ki kwashi ki dinga gaya ƙawarki ba namiji. Ko ni mahaifiyarki ba duk komai za ki dinga ɗiba kina zuwa kina gaya min ba namijinki. Yanzu haka wata magana kika je kika ɗiba kika gaya mata mai daɗi, shi yasa ta ji daɗi take zuwa gidanki har ta kashe miki aure, ta aure miki miji.
Haka ne Umma. Wallahi duk na kwashe sirri na tsakanina da mijina na gaya mata. Duk lokacin da ta zo muka zauna muna fira sai na kwashe na gaya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kin ji abin da ya faru.
Gaskiya bata kyauta miki ba. Dole ki yi takatsantsan da mijinki. Ni ma ban san hakan ba, shi yasa na furta miki. Dan Allah ki yi haƙuri.
Haka ne. Ni ma abin da ya sa na gaya miki saboda in kin yi auren ke ma ki taka tsantsan da naki mijin saboda irin wa'annan ƙawayen.
Ni zan wuce.
Har za ki tafi? To, shikenan bari mu je in raka ki.
Ina miki fatan alheri, Allah kuma ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba ku zuriya mai amfani.
To amin. Amin, na gode sosai.
Ni zan wuce.
To shikenan. Bari in raka ki. Sai a gaida su inna.
Wato abokina, duk inda zumunci yake to muna cikinsa, kuma fatanmu Ubangiji ya tashe mu a aljanna baki ɗaya.
Ina jin ka Bilal. Amin dan girma Alƙur'ani.
Domin duk mutumin da aka ce ka haɗu da kyakkyawan aboki wanda babu wani abu da zai gaya maka sai yanda za a bauta wa Allah, sai yanda za a yi wa manzon Allah salati, sai zikiri, sai hailala, to wannan a gode wa Allah.
Wannan gaskiya ne. Eh. Yabba. Wannan gaskiya ne.
Gaskiya abokina, na tsaya na caje zamantakewar mu babu komai a cikin tafiya alheri.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta mana bakin ɗayan mu.
Amin amin. Amin amin. Amin amin amin.
Zuri'a kuma in mun same ta nan gaba, Ubangiji Allah ya albarkace ta.
Eh. Kuma ya tsare mana karin.
Amin dan matsayin manzo Allah sallallahu alaihi.
Wannan ka zo da addu'a.
Amin amin.
Ai wato Bilal, ni kowane lokaci ni na shaidanu.
Inna lillahi a'udhu billahi Bismillahir rahmanir rahim.
Amma kana nema kuma gaba ɗaya kuma ka ɓata rawarka da tsalle Bilal.
Ina wuni?
Lafiya lau, lafiya ƙalau. Wallahi kana nema ka ɓata rawarka da tsalle.
Baka daga kenan, baka daga, baka daga.
Ta me? Wannan ɗin? Da Allah dawo da kanan da Allah.
A'udhu billahi. Na dawo.
Ina wuni?
Lafiya lau.
La ku gaisa Bilal da Allah.
Me yake? Ba komai.
Dama akwai maganar da za mu yi.
To kuma me za ki gaya min ba inda za ka, wallahi ba inda za ka.
A'a kaga ita gonar masoya ba kowa ne yake shiga ba.
Da Allah, da Allah tsaya. Ke wannan tare muka tashi, tare muka fara karatu, tare aka sha mu. Komai da kuma ya san abin da ya sani na sani. To kuma me za ki gaya min wanda bai sani ba?
Wannan gaskiya ne.
Dama ba komai ba ne. Ina son ka.
Biri ya kama da mutum.
Ki kuga mai rashin mutunci a can gurin, ki ce ne miki abin da ba muke ba, kuma ki zo ki ce kina suna. Wannan ta sana aiki ba sai gawa ta ba, ba gawa ta ba.
A'a kaga ba haka ka manta da abin da ya faru a can gun ka zo nan gurin.
To gaskiya na manta din, na ji na manta, amma dai wannan magana ki bar ta kawai.
Wannan. A'a kaga ba haka ake ba. Sai kai mata ƙarin bayani ba wai ka wuce kuma ka rabu da ni ba. Kon gaya mata.
Ko me ga mata ki?
Gaya mata.
Eh.
To sai dai ki yi haƙuri. Yanzu nan wucewar da inan duk kallon da kike mar ango ne sabo.
Ya yi aure.
Shekaran jiya aka ɗaura masa aure, da kin kula za ki ga kwalli ne a idansa, amarya ce ta sa mar. Kwalli ne a idan.
Ni ko mata uku gare shi in zame na huɗu tunda ina son shi na amince. Ballantana mata ɗaya, don Allah ka taimaka.
Wannan kuma kin ɗebo ruwan dahuwar kanki. Amma ni da kanan, kin ga jiya kwana muka yi muna masafa jiya ta bikinsa. Yanzu nan bakin masallaci zan je in ɗauki buta in yi alwala da na shiga na samu buzo na zauna sai gari ya waye. Musafar kwana zan yi.
Dan Allah ka taimaka mu.
A'a, ya haƙuri. Kin san ni da shi ba ƙarya muke ba, abin da ya kama na gaskiya ki gaya mun na gaya masa. Babba, sai dai ki samu Alaramma wannan malam Magariya, Yusuf Magariya. Ya shimfiɗa buzuya nan.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa. Sannu.
Sannu da zuwa. Bismillah zauna.
To. Sannu fa har da wainiya? Kai kai. Kai kai.
Yawwa. Sannu.
Yawwa.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, sai godiya.
Masha Allah.
Wato ba wani abu ne yasa na zo gurinki.
To,
Na san Allah ya yarda da abin da nake nema alfarmarki zan samu a gurinki. Abin da ya kawo ni roƙon arziki nake, dan Allah dan Annabi. Ki sa mijinki a auri 'yar wajena saboda ta nuna min ba wanda take so sai shi, wallahi shi ne kawai ya kawo ni.
Da abin da kika zo kenan. Ko? Dan tsaba cin fuska har gidana ki zo kina mijina ya aure aiki. To kar Allah ya sa ita ki ta aure. Kar Allah ya sa ita ki aure, dan Allah tashi ki tafi. Tashi ki tafi ki ban guri dan Allah. A'a. Ka ji min mata? Ki bani guri.
Daga zuwa roƙon arziki?
A wani dalili? A ba wani zancen roƙon arziki a nan. Wannan cin fuska ne har cikin gidana kika zo ki yi min shi. Tashi ki fita, ki tashi dan Allah naɗe tabar mata. Har da ya miki shimfiɗa sai ka ce wata mutuniyar arziki.
Ke da ka ta kuma ba mutuncin nan ne ya ishe ni ba, kin ji?
A'a.
Daga roƙon arziki za ki tura min kwandon jaraba?
Dan Allah ki fita ki ban mun guri. Ki fita ki ban mun guri. A je can kar Allah ya sa ta ki ta aure.
To bari in gaya miki. To sai na shiga na fita sai ta aure, kuma nan za a kawo miki.
Haba. Haba.
Nan za a kawo ta nan gida.
Ta shigo in gani.
Salamu alaikum.
Amu alaika salamu.
Ha. Wayo Allah.
Shigo mana daga ciki.
Ƙa'ida ko da kana tunanin gidanka ne, to in ka zo sai ka yi sallama, iyalinka sun yarje ma ka shigo. Ba haka kawai za ka burɗaɗo cikin ɗaki ka je ba ka san me za ka je ka tarar ba. Wanda me haka? Me yake faruwa ne? Fadima, da Allah me na ga ki haka a rikici, me yake faruwa?
Me ma bai faru ba yau da sanyin safiyan nan wata mata ta shigo min cikin gidan nan.
Eh. Me ta miki?
Shigowa ta wai so take yi, wai so take yi ka ƴarta ta aure ka saboda
Wannan tashe suka zo ko kwa a'a da gaske kuke yi?
haba mai gida, ina baka kana kin karɓa. A'a.
Eh.
Zuwan man ta cikin gida kai fa take so ƴarta ta ka aura fa.
Wani gaske? Haba ita. Ke kika gaji haƙuri. Shi kuma za ki tsaya wata tausa ta bata miki rai. Haba.
To ai mai gida tana kamawa ne dai kamar irin wannan dai duk haƙurinka dai sai an kai ka bango a kai.
Ki bar nan da awa 2. Zan shiga ko a ina take wannan makaɗin matan.
Ai gara ka nemi dan gaskiya ba zai yiwu ba.
A'a.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
A'a.
Ha. Caɓɗijan.
Wallahi ba zai yi ba. Haba.
Akan wani dalili?
Akan mai yi waje. Yi waje, yi waje.
Akan wani
Wallahi ba zai yi ba.
To dan me yasa ka dinga hantara ta?
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba wallahi.
Saboda ta yadda ba zai yi.
Na?
Me ne maka? Ba abin da ne maka, kawai tun safe ka tashi da bala'i da masifa. Sai ka ce an aiko maka mutuwa?
Ungwana, ungwana, riƙe ki gani. Rike.
Me zan yi da shi?
A'a, riƙe mana. To ba naki ba ne ba?
A'a, ni ka wallahi ba zan karɓa ba. Me zan yi da shi?
Rike, riƙe, zan gaya miki kuma me zaki. Kin yafa?
In je ina?
Ya fashi a jikinki mu gani. Ki yi wa Allah, ki yi wa ma'aiki, ki ya fashi a jikinki.
To shi kenan, tunda ka ce in yafa, bari ka yafa hankalin naka ya kwanta. Wannan kuma ban san wani irin sabon tsagera ba ne.
To Allah na gode ma. Dama lokacin da za a kawo min ke gidan nan haka aka yi lullubin nan aka kawo min ki. Ban san me na ɗauka ba. Don haka tunda kin lulluɓa, fita.
Na rantsa da Allah ba zai yiwu ba, na ma kwaɓe ta. Ba inda za ni, ƙafanka ƙafa na.
Ban gane ba zai yi ba. Na sake ki saki uku. In ma ana yin sama da uku to na miki uku.
Ban saku ba. Ban saku ba tunda ban san dalilin da yasa ka sake ni ba, ai komai da dalili.
To dalili wani dalili ke nema?
Ba abin da ne maka a gidan nan, me ne maka?
Sai da dalili kamar hawa motar haya ne fa. In kai kaji ka gaji kawai ka sauka.
Inna lillahi wa inna
Ko da baka san ina zaka ba. Saboda haka na gaji da ke, in akwai abin da ya fi saki uku to shi ne miki.
Ka manta lokacin da na zo cikin amarci na, me kake faɗa min?
Da Allah rashin sani ne.
Ba kalmar ta soyayya da baka gaya min ba, da baka furta ba.
Kin ga dan Allah, dan Allah ni wallahi ba na son kike numfashi nake numfashi kar a samu matsala.
A yanzu kuma ka ce ka sake ni, wallahi ba yanda za ni.
Dan Allah dan Annabi.
Za ki bar min gida ko ba za ki bar min ba?
Na rantse maka da Allah ba zan fita ba, ai yau a kaina ne za ka dinga toshe Na rantse maka da Allah ne ba zan fita ba.
Ba za ki fita ba?
Ai Allah, wallahi takalmi na na shiga uku.
Allah ka taimaka mana. Har sai wallahi zuciyata ba ta iya zama ba tare da kai ka zama mijina ba. Dan Allah ka taimaka mana.
Wato Habiba, ki gane alkawarin da ka sauka, in ka san har za ka cika shi ka ɗauka, in ka san ba za ka cika ba bai dace ka ɗauka ba. Habiba, ina da wuri zancen in ce zan aure ki ai gaskiya bai sabi da ba da halin ƙara aure yayi. Inda a ce ina da wata kyakkyawar sana'a da zan ce zan iya riƙe mata biyu, wallahi zan aure ki da ina ƙaunar ki hakika na san ki. Amma tun da ba da yanda zan yi je in haɗa mata biyu, to bai dace ba. Gaskiya bai sai billahi ki zalunce ki haka kullum za ki ga mutane wai mutum matarsa ɗaya suna tsitsitsi yadda za a tsira da rayuwa. Haka kurin dan girgidi sai mutum ya ce wai ya ƙara aure, ai ta wahala. Ka ɗora kanka wahala haka ake yi. Allah baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa, sai shi ya ɗora kansa. Ki gane wannan.
Don Allah ka taimaka mana. Zuciyata na son ka ka zama mijina don Allah.
Bilal.
Dan Allah da Annabi ki gane ni kukan nan naki.
Kaga Bilal ya kai ne.
Ka gane ko abokina?
Eh.
Ni ina gaya wa Habiba. Ita burin ta aure ta. To kuma ni gaskiya fi sabilillahi a wuya kasancewar ina da miji.
Wannan gaskiya ne.
Je in wa kaina ƙarya in ce zan aure ta. In ɗauke ta in je in ɗora mata wahala. Bai dace ba.
To ai ko baka kyauta ba. Ai dan Allah Bilal ka aure yariyar nan mu sha shagali da Allah. A kawai ka aure ta mu sha biki. Haba da Allah Bilal. Ka aure ta kawai a sha shagalin biki, haba da Allah. Haba.
Abokina. Tunda ka ce haka.
To.
Ai kai ma baka da aure ko?
Eh.
To ni maka umarni.
To.
Inda hali ka nemi Habiba. In Allah ya yi matarka ce, Allah ya daidaita mu sha biki.
To. Har ka ce wani na ai ka san ce wani akwai wacce zan aura. Akwai wacce muka alƙawarin aure da ita. Kuma ka fi kowa sani.
To ba kana magana akan magana da muka yi da kai a baya cewar wanda duk ya taimaki wani Allah zai taimake shi ba?
Wannan gaskiya ne. Eh. Allah zai taimake shi.
To ka dubi Allah ka abokina. Ka dubi Allah.
To.
Na yi maka izini ka nemi Habiba aure. Wallahi tallahi ba zan kawo shi. Allah in ya daidaita, Allah ya sa ta zama matarka. Habiba, wannan abokina ne, tare muka yi wasa, tare aka sha mu. Na yi amince masa.
Wannan gaskiya ne.
Dan Allah dan Allah har yi nuna yana son ki. Kin kina ƙaunarsa. Allah ya daidaita.
Shikenan na amince. Ko don soyayyar da ke tsakanina da kai zan amince in aure shi tamkar kai nake kallo.
Wannan gaskiya. Yabba.
Alhamdulillah.
Ni kaina na amince. Wallahi tallahi na amince. Na amince. A ya kamata ta miƙe tsaye ko kuwa?
Eh, me ke
Ya miƙe tsaye.
To madalla. Shikenan. In kin je gida ki gaishe da ita.
Eh, bari mu mata rakiya.
A akwai maganar da ke son yi.
To.
Za mu zo insha Allah.
Wai da raka ki ko kuwa?
Za mu zo, za mu zo.
Ye?
Shikenan za mu zo.
Ba kowa a ciki ne.
Zan ma da zai. Alaikum salam.
Macutan banza, macutan wofi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ka sani ni ba sallama ce ta kani ba. Na zo ne in shaida maka kaina ni ne tsohon mijin matarka wacce ka kawo ka aje.
Allahu akbar kabira. Allah sarki. Wannan baiwa Allah. Allah ya ji kan iyayenta. Ai ni tunda nake aure sai yanzu na san ne aure.
To in banda ɗan iska ne kai.
Eh.
Wannan matar tawa na sake ta saki ɗaya ne mata kuma da ciki wata 2, kaga ko aure kai kan aure.
Eh. To yanzu ba Allah in Wanda jaka ce ta haife ka ko ce godiya. Uban wa ka taɓa ganin yi aure bai tsaya bincika waɗannan abubuwan na shari'a wanda kamar ni mu yanzu wanda na je na shiga ina kaga na je Egypt na shekara 40, a Saudiya na shekara 80, a Jidda na shekara 137, na dawo Sudan na shekara 53, duk karatu. Amma a ce duk karatun bai bani binciken da zai gane in zan yi aure tana da ciki ko ba ta da ciki ba.
Ashe mahaukaci ta aura.
Ban gane mahaukaci ba.
To in banda mahaukaci ne kai sha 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 dan ba gidajiya. Ni ka kalli ka tsaya gabana kana mun lissafin wajen shekara 300. To ko aljani ne kai da kai da dangin naku duk sai tarin tsine muku albarka wallahi.
To kin gani da ke sai Allah.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu abin da rage sharadi, tun da kin amince za ki aure ni, na amince zan aure ki, to dole ina da sharaɗai wanda ka'ida ne sai na gindaya su.
To ban da abunka tsakanin mata da miji idan za a yi aure, in ka gaya mani sharuɗan ka ai ba laifi ba ne mai gida, kaga sai in dinga kiyayewa.
Ka ji zancen yadda yake. Eh, to a rabin rena. Sharaɗi na farko, ni da kika ganni nan ba na baccin dare.
Eh?
Ban san baccin dare ba da kika san kura haka nake. To, saboda haka da zarar fa na riga fa na alwala, na hau kan salata na zauna. Ai da da an ce 11 dare ɗin nan fa ta riga ta zo. To kuma na riga na zauna kuma kafin asuba ma fa ta zo, na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauka. Ba na baccin dare, ban san bacci da daddare ba. Ni fa bacci na fa sai da ɗan rana fa wani lokaci nake ɗan rintsa. Daga ƙarfe 2 na rana, daga azahar zuwa la'asar. To daga nan ne fa nake ɗan samu fa kailula fa nake fa. A ɗan lokacin ne fa nake kailula, ba kuma na so na ji motsi a gidana. To saboda haka wannan shi ne sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ina so ki gane cewar wato ni nan da kika gani, matar da na aura wacce ta rasu, ‘ya'ya biyu muka haifa da ita. Daga ‘ya'ya biyu ne na ce mata fa kuma fa an gama haihuwa a gidana, ban na son haihuwa. Kuma haka ta haƙura, daga ‘ya'ya biyu nan ba ƙara ba. Domin na riga na san cewar fa ‘ya'ya biyu nan ne sun ishe ni. Ba so nake zuwa ta haihuwa kuma shi kenan ba ƙidaya ba komai kuma shi kenan an zama kara zuba ba. An ‘ya'ya kaman almajirai. Sharaɗi na uku, dole ne ki san cewar idan na riga na aure ki, to ‘ya'ya biyun nan fa sun isa. Sharaɗi na ƙarshe, kan na zo na aure ki, ki min girki, ki ga kin min girki kin zuba, na ce ba zan ci girki ba, ki ke jin haushi, ki ga kamar a waje nake cin abinci. To ni kullum azumi fashin kwana ɗaya ɗaya nake yi.
Ba ku je Annabi Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallama
ya ce mu hayyafa domin gobe kiyama ya yi alfahari da mu ba.
ya alfahari Ma'aiki mai tsira da amincin Allah shi ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku ranar alki. Amma ni da kabin nan dai, da kabin nan ai sadakatar rasulun ba za da ya gaskiya.
To gaskiya Idan haka ne ni dai ba zai yi ba.
Kar Allah ya saki.
Saboda ni gidanmu ni kaɗai ce fa a gidanmu, babu kowa a cikin danginmu face ni.
To.
Ko a wurin mahaifiyata ni kaɗai ce. In haifi ɗiya biyu ba ma shi gaskiya ba zai yi ba.
To kar iyu. A kai na zo na aure ki ku zo mi ta haihuwa, da abin da na samu ya ƙara ya'ya kenan. Ba hana ni kwanciyar hankali ku da kula rayuwa ta ba zan yi ba.
Ka san mai tausayinka a cikin ɗiyan da zaka haifa?
Sannu gwaggo.
An gamu. An gamu.
In dai za ki amince ga sharaɗi na, in ba za ki amince ba ta fi nono fari.
Ban amince ba in dai akan haka ne, ni ka ma tafiya ta ban amince ba.
Ye?
Ban amince ba akan haka.
Ana raka taki gona.
Bilal, Muzakir gashi ya kawo ƙararka. Muzakir, ga Bilal nan, kai mashi bayani da kanka abin da ka
Bilal, na same shi Ya sakan mani matata, domin ni lokacin da muka rabu da ita saki ɗaya ne mata. Kuma na rabu da ita tana da juna biyu na wata 2 nawa.
To kaji. Shin da gaske ne ka auri wannan mata da ciki wata 2?
To, ni na ranka daɗe wannan magana ke faɗi ban san ta ba. Na kuma san cewa mai ɗaki na ma ita ma bata san wannan ba. Kuma ai bayan da za a yi a ce Allah na tuba za ka auri mace. Daidai gwargwado dai muna makaranta, ilimi muke nema, almajirai ne mu. A ce duk waɗannan ƙa'idoji da za mu gane irin wannan, a ce duk ba mu sani ba, akwai matsala gaskiya. Ban san wannan abin da yake faɗi ba, sai dai kuma ban sani ba wani abu ne daga baya ba mu fahimta ba kai.
Ke baiwa Allah, ya zancen yake?
Ranka daɗe, gaskiya ba gaskiya ba ne wannan maganar nashi. Ni ban fito da komai a gidan shi ba. Ba ni da komai a tare da shi.
To ai ke ki faɗi gaskiya ba. Allah ya taimake ka, sai dai in birni suka je suka zubar da ciki.
Liman, an taɓa ɗaurin aure da ciki wata 2?
Wallahi sai bayan an haife shi.
Bilal,
Allah ya taimake
da ka auri wannan baiwa Allah, akwai wani abu da ya shiga tsakaninku da shi?
Eh to, ni zan kai babu wani abu da ya shiga tsakanina da shi, sai wata rana ina gida kawai ya zo in sallama in zazzage ni cewa lalle lalle sai na saki
Alaikum salam.
Allah ya baka wani.
wannan baiwa Allah.
Yaron malam, kana lafiya?
Allah ya baka wani. Baka da ma.
Na gajiya. Ya aka yi haka kuma shiru?
Na ji daɗin ganin wanda na kawo ƙara na kai. Allah ya baka wani ya saka min ƙanwata ba dalili. Shi ne nake so in ji dalilin.
Ana wata ga wata. Kai, Bilal, kai dakatar da naka magana tukun. Bari mu waccan, naka mun san manufarta. Ka san wannan magana?
Ranka daɗe, ai ba yanda za a yi abu babu dalili.
To,
Amma kafin nashi, tunda magana ta zo gabanka.
to,
Gaba kake da kowa ranka daɗe, ba zan ƙarya ba. Ranka daɗe a yafe ni. Shi Bilal, magana ta gaskiya matarsa ƙarya nake, ba wani juna biyu. Na yi haka ne saboda kirkinta, ina son ya sake ta ya dawo gida na liman.
A nan fada. A, je ka ne ku gama da wannan magana tukun.
Abin ba da ya sa na saki ƴar uwarka da dalili na.
In ma kai mai halin ke.
Allah ya taimake ka bayan na auri ƴar uwar shi. Ya haka bakin lafiya ne?
Wallahi tun jiya ne ba na jin ɗan daɗi daɗi.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga wanke bakin naki, tashi asibiti za mu tafi. Ƙara mu je asibiti a duba ki.
Kaga in ta ni ne gwara kar mu je asibitin nan, dama na kan yi wannan abu lokuta lokaci lokaci haka.
A'a, bari in ɗauko mayafi.
Sai an je asibiti.
Tashi tashi don Allah. Na
Kar ka Ga gyale na a nan.
eh.
Ga mayafin ma a kaina.
Yau.
Wallahi ni lafiya ta ƙalau, kawai wannan aman ne da nake yi, kuma na san na lokaci ƙanƙani ne zan ji sauƙi.
Haba, ya za in saki a gaba kina irin wannan aman? Ban tsaya na lura me yake damun ki ba. In na miki haka ai ba adalci. Ba daga cikin alamar ƙauna. Don Allah kin ga mu tafi asibiti, ko ma wani irin ciwo ne a samu a nema miki lafiya. Mu je asibiti.
Kuma tun da dai ka matsa mu je ɗin, amma na san lafiya ta ƙalau.
Ni na kasa gane wannan abu. Haba, likita. Tun daga can na ce ka gaya mun me yake faruwa, ka ce in ka gaya mun ba zan iya zuwa gida ba. Mu me yake faruwa ne likita?
Kwantar da hankalinka. Ka san shi lamari na rayuwa. Komai sai an bi shi a hankali.
Sosai.
Ka fahimce ni? Kuma dukkanin musulmi, kamar yadda addinin ya zo mana da shi, yana da kyau ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau.
Na.
Da fatan kuma an dan sanar da kai wannan abin da zan gaya ma, za a kwantar da hankalinka.
Likita.
Na ga nata, na ga naka.
Kaga.
To.
Mu mutanen karkara.
Na'am.
Gaya min abin da yake damun mu.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka ne.
In shiga daji in sassaƙo magani in zo in san yadda zan yi wa yarinyar nan.
To, walillahi hamdi. Dama kamar yadda nace a kawo ka, na auna iyalinka. Kuma na ga sakamakonta.
Ni ma ka
Kai ma kuma na auna ka.
Na kuma ga sakamako. Sai dai a yi haƙuri. Kuna da wannan aba da ake kira AIDS, wato cuta mai karya garkuwar jikin nan.
Wa?
Ni ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna
Kada ka damu, kar ka damu.
La haula wala quwwata illa billah.
Ba Allah. Ban gane ya kasa. Wannan larurar take ciwon ne da take a cikin Yaya da Allah.
Na? A je a taƙaice kai ma kana da ita kenan ko?
Shi yasa kar ta kashe ni lokaci na bai ba. Nake so in lallaba ta wata dawo gida.
Eh, ƙofar mutuwa?
Allah do Allah. Allah ka mu kamar da Allah. Dan sallar salatul fati. Wannan yaya mu ɗakin na wannan take.
Wai ita?
Kai, kai, ya mishi gaskiya a samu ko zaman lafiya.
Eh to, da dai. To zauna mana.
Ke shi Allah.
Wai kanjama? To ai
Koma ka zauna. Kai, kada zo mana sai kake ba namiji ba a lokacin da muke tare da ita.
Ranka daɗe.
Kuma kana zuwa, ni kake cewa kana zuwa?
Ni ya magana ban gane da saboda Allah ya san ka wuta wuta ka wuta wani.
Zai bayani.
Da ka kai Allah kai.
Magana ta gaskiya ni sai da muka rabu da ita.
Yawwa.
Sannan na auri yar uwar bawan Allah nan.
Ka sa mata
Na gamu da wannan lalura.
Tana da
Ras take.
Ba ta da komai.
Tun mai ganin zaka Kawai mutum ne.
Madalla. Ba madalla amma ni ba madalla.
Ai to madalla. A'a.
Ka san da yake ni ne masa hanya. Ni na raka shi.
To bari ga maka wani magana. Yar uwa wannan bawan Allah ba ta da miji duk ƙasar nan. Sai kai.
Saki uku.
An gamu. An gamu.
Wayo Allah.
An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. Kai. Ashe an gamu.
Wai! To bari mu bari ka gama tukun sa maka ice. Gaba ihu ka kaka. Sa fuskare ya kwantar da kai.
To yalla bai ina da magana. Shawarar da zan baka muzakir. Tunda dai da kai da wannan baiwar Allah larura kuɗa. Kawai ka yi haƙuri ka zauna da mai ɗakin ka.
Liman. Wannan magana kana ji da kyau ko?
Ai wannan magana ma kamar yadda ne bayani. Tunda shi kanwarsa tana da ƙanjamau.
Eh, shi ma yana.
To shi ma yana da shi.
To kaji, to kun ji abin da malima ya faɗa. Kai, Ka je wurin mai gidan.
Allah baka sa.
Ka gaya masa. Ita wannan baiwa Allah. Allah ba ta haƙuri. Kar a yadda wani ya je zance wurin ta.
Sha Allah.
Ta da.
Ya koma.
A ina za bari gani. Eh, wa da ka haka? Eh, ni ko liman.
Ni zagi kowa. Kai. Kai.
Na? To abin da kaga dama kake faɗa kenan.
Ba ka da kunya.
A muzakir.
Allah
Za ka rena sarki kenan. Kada a bari wacce baiwa Allah ta zace ga mijinta. Tare za su tafi.
Tafi da shi.
Na za ka ba shi? Mutumin da ke da ɗan abu da Ku je can, ka je can.
Tare sai kai bayani a